Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu kashi na 10. Wallahi Abubakar, ban taɓa zaton za mu waye gari mu ga rana irin wannan ba. Ba don kai ka faɗa min da bakinka ba, ba zan taɓa yadda ba. Rufe ɗakin suka yi sannan suka fita zuwa gurin mota Abubakar wanda Kasim ɗin ne zai tuƙa su. A hanya suka samu masallaci suka yi sallar Juma'a sannan suka wuce Kano suna ta tattauna yadda su bullo wasu baba domin su yadda a dawo da bikin baya. Kafin su rabu sai da Abubakar ya sa Kasim ya yi masa alƙawarin wannan zancen zai zama sirri a gare sa har mutuwa. Ko gidansu Abubakar bai shiga ba ya wuce tashar Kabuga inda zai wuce Shanono. Shi kuma Abubakar ya wuce gidansu Asma'u kai tsaye. Lokacin Umma na gurin aiki, ita kuma tana ɗaki tana sana'ar kuka. Ta gama sa ranta cewa Abubakar ya guje ta, yanzu abin da ya faru matsalar ta ce ita kaɗai. Jafar ne ya buga mata ƙofar ɗakin ya sanar da ita zuwan Abubakar. A zabure ta tashi ta lulluɓe mayafin da ya rufe mata rabin fuskarta, sannan ta fita ta same shi a gurin da Umma ke ajiye mota. Tana zuwa gabansa ba ta yi la'akari da cewar wani zai iya ganin su ba, ta zube gwiwoyinta a ƙasa tana kuka mai sauti. Don Allah ya Abubakar, kada ka ce za ka rabu da ni. Gara na mutu da ka juya min baya a wannan yanayin. Waiwaya baya ya tabbatar babu mai ganin su sannan ya mata alama da ta tashi. Shi ma hawayen ne yake shirin zubo masa. Asmi, ki yi haƙuri ki yafe min. Na ci amanar ki, na cutar da ki. Amma ina son ki sani ba zan guje ki ba. Wannan tsautsayin ni na tilasta miki. Saboda haka tare za mu fuskance shi. Idan kin amince zan yi magana a gida a dawo da bikinmu nan da wata 2. Wani hawayen ne ya sauko mata ga kuma dariya farin ciki duk a lokaci ɗaya. Da gaske? Wallahi na amince. Na yadda. Na gode ya Abubakar. Ki daina min godiya. Da ni da ke duk ba mu fi ƙarfin ƙaddara ba. Kuma kowane bawa akwai irin jarabawarsa a duniya. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sheɗan yana gudu a cikin jininmu kamar yadda jini yake yi. Kin ga ashe ba mu fi ƙarfin faɗawa tarkonsa ba. Sai dai Ubangijinmu mai rahama ne da gafara. Idan muka tuba sai kiga kamar ba a yi ba. A sanye yake maganar cikin nadama. Daga wannan lokacin suka fara azumi da kuma tashi cikin dare don neman gafarar Allah. Ya so samun matsala da su baba amma daga baya suka amince aka matso da auren. Tun daga lokacin Asma'u take bashi girma fiye da da, don tsoro take kada ta yi wani kuskuren ya ce ya fasa asirinta ya tono. Haka lokaci ya tafi har zuwa bikinsu da abin da ya faru bayan nan. Ci gaban labari. Asma'u ta share hawayenta bayan ta gama ba Zubaida labarinta. Ita ma Zubaidan kuka take yi na tausayi ga baƙuwar da kwanansu ɗaya da haɗuwa amma jininsu ya haɗu. Tabbas kin ga tashin hankali a rayuwarki Asma'u. To amma abin da ya ɗaure min kai shine yadda kuka tuba amma duk da haka kuka tsinci kanku a cikin irin wannan rayuwar. Wani ɗan murmushi Asma'u ta yi, Zubaida kenan. Tubanmu ba zai hana faruwar ƙaddarar rayuwarmu ba. Komai da kika gani ya faru ga bawa rubutaccen al'amari ne tun kafin zuwansa duniya. Wani abin yana faruwa ne domin ya zama darasi ga wasu don su kiyaye. Ni ba na baƙin ciki da ikon Allah. Na san ba zai bani na taɓe ba albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zubaida ta gyaɗa kai alamar gamsuwa da bayanin Asma'u. Allah ya ji kan Abubakar. Asma'u ta ce amin tana share ƙwalla. Hira suka zauna yi wadda duk ta fi karkata ne akan rayuwar Asma'u ta baya. Zubaida ta gyara zama tana ƙara jaddada mata akan kada ta kuskura ta biye wa rayuwar gidan. Idan da hali ma ta koma gidan iyayenta. Kin gani a nan gidan na buɗe ido, ban san kowa ba sai mama. Kuma ban taɓa jin ko da wasa ta ambaci sunan wani gari a matsayin garinsu ba, ko ta ce wane ne mahaifina. Tun abin yana damuna har na haƙura. A ya fitar da nakan yi wani lokacin ne nake jin wa'azi a wurin masallacin bakin kasuwa. Sannan mama tana koya min abin da ta iya na ibada, kamar sallah da azumi. Ba dai yin su take sosai ba, kuma ba ta matsa min akan na yi. Haka kawai ni Allah ya sa min kyamar wannan ƙazantar. Kowane ƙaton banza ya zo ya amfani da mace, idan sun ga dama ma har dukan matan suke. Ban saka rai da cewa nan gaba wani zai aure ni ba, don mama ta ce mun ba a auren mata masu zaman kansu da 'ya'ya marasa uba. Burina ɗaya ne a rayuwa Asma'u, in samu wani wurin da zan kira gidanmu ba wannan ba. Asma'u ta ji Zubaida ta ƙara shiga ranta. A duk inda Allah ya so sai ya halicci shiryayye. Ba a san raina ba nima na baro gidanmu. A lokacin ji na tafiya ita kaɗai ce mafita gare ni da abin da yake cikina. Ba na tsammanin su Umma ko mama za su taɓa karɓar cikin nan. Shi yasa na zaɓi na haife shi a wurin da babu wanda ya sani don na kula da shi. Ƙofar ɗaki suka ji an turo, wata kyakkyawan mace ta leƙo da kanta, tana ta faman tauna cingam wani ƙasƙas kana gani ka san ba ta da mafaɗi. A daƙile ta ce ki je uwar gida tana neman ki.
Zubaida ta taɓe baki. Tashi mu je, na san maganar kuɗin haya ne. Asma'u ta janyo jakarta ta buɗe, 10,000 ta ƙirga sannan ta mayar da jakar kuma duk akan idon 'yar aiken. Suna fita 'yar aiken mai suna Dalin ta ruga ɗakin ƙawarta ta sanar da ita irin abin arzikin da ta gani a jakar baƙuwa. Ɗakin uwar gida ciki da falo ne, a falon su Asma'u suka same ta. Sai yanzu da hasken rana ya wadata ta ƙarewa matar kallo. Suna kama sosai da Zubaida, sai dai ita fata jikinta babu kyan gani saboda tsabar mayuka da ta sha. Lallai ganin da ta yi mata a cikin hasken farin wata ya rufa mata asiri. Uwar gida ta nuna mata kujera ta zauna. Falon sai ka rantse cewa na amarya ne saboda irin kayan alatin da ke ciki. A ɗarare Asma'u ta zauna suka gaisa, Zubaida kuma ta zauna a hannun kujerar da Asma'u take. Uwar gida ta yi murmushi. Ya baƙunta, ki saki jikinki, in dai kin bani kuɗin haya to nan gidanku ne. Asma'u dai bata amsa ba, ta ɗauko kuɗi ta miƙa mata. Ta karɓa ta soke a cikin riga tana dariya. Yarinya ki ce da arzikinki kika fito. Yau sai na ga har kin fi jiya sheƙi. Gaskiya dole na ƙara bulayi kuɗi don da alama bai yi zaɓen tumin dare ba. Zubaida ta ce kin ga tashi mu fita. Uwar gida ta tsayar da su. Na ce ba, idan kin yarda ki fara sana'a na zaɓa miki suna. ‘Yar daɓas, na ga jikin naki mulmul. Ki yi haƙuri da wannan hijaban don babu abin da za su ƙara miki sai gumi da rufe kyakkyawan jikinki. Mama ita fa ba irin abin da ta zo yi ba kenan. Zubaida ta faɗa tana yi wa babar ta kallon raini. Asma'u ta ɗan gyara tsayuwa. Dama ina so in ji ko akwai gidan da kika sani na masu wadata waɗanda suke buƙatar ɗaukar mai aiki. Kuɗin ko ba yawa ni zan iya yi. Sai da uwar gida ta yi dariya mai isa ta sannan ta ce taɓe. To aikin bar kari tun ranta bani. Babu gidan da za a ɗauke ki aiki alhalin kina zaune a gidan nan. Duk inda kika je ma koro ki za su idan suka gane cewa daga nan kike. To ai da ni niyyata idan na samu aikin sai na roƙe su su bani na riƙa yin aikin kwana. Kallon mara wayo uwar gida ta mata. ‘Yar daɓas, bari na baki shawara. Kada ki wahalar da kanki a banza. Wallahi babu matar da za ta ɗauke ki aiki kina gidan nan. Idan kin ɓoye musu ma to dole za su gano, dan za su ce wace ce ta kawo ki, tunda ba daga sama kika faɗo ba. Amma za ki iya gwadawa. Daga nan ta tashi ta shige ɗaki su kuma su Asma'u suka fito. Zubaida ce ta samo mata ruwan wanka bayan ta shirya suka fita neman aiki. Gidaje masu ɗan kyau da girma suka riƙa shiga, sai dai har yamma ta babu inda suka yi sa'a. Da yawan matan da suke samu tambayar da suke fare mata shine, wace ce cikin masu kawo 'yan aiki ta kawo ta? Domin wannan yanayi da ake ciki na rashin yarda babu wanda zai so ɗaukar mutumin da ba a san komai game da shi ba. Washe gari da za ta fita uwar gida sai ta hana Zubaida binta. Dutsiwa irin ta Zubaida babu wadda ba ta yi ba, amma ta hana ta fita. Asma'u ta ce babu komai ta yi zamanta, ba za ta yi nisa ba don kar ta ɓata. Ta sha yawo kuma ta ga mutane kala-kala, wasu da kalamai masu daɗi suke nuna ba sa buƙatar mai aiki, wasu kuwa sai sun zage ta, musamman idan suka ƙare mata kallo suka ga bata yi kama da wadda talauci ya koro ba. Ga yunwa ga ƙishirwa haka ta kamo hanyar gida. A cikin kasuwar ta siyi bokiti da tukwane guda biyu da plate, har da ɗan rishanta na girki da kayan abinci, sannan ta koma gidan a gajiye. Matan gidan babu mai kula ta, ita ma banda Zubaida babu har kawar da take shiga har ta cika sati. A lokacin ne kuma tashin zuciya da amai suka sarƙe ta. Tunda kowace mace girkinta take yi daban, kuma yawancinsu a ƙofar ɗaki suke yi. Sai ya zama na warin girki yana damunta. Idan ta ji aman ban ɗaki take tafiya ta yi ta fama, babu wanda ya sani sai Zubaida. Ita kaɗai take tausayinta take zuwa ta taimaka mata. Gashi duk abin da ta ci sai ya dawo. Ta yi kusan sati 2 tana fama, gashi bata haƙura da neman aiki ba. Har irin zaman shago da sharar titi duk ta nema. Cikin ƙanƙanin lokaci ta rame ta yi baƙi, sai dare ta yi ta kuka tana kiran Umma. Uwar gida kuwa saka mata ido ta yi, jira take ta kai inda haƙurinta zai ƙare ta amince ta fara aiki kamar sauran matan gidan. Hajja ce ke ta kai kawo a tsakar ɗakinta tana jiran Rabi da ta aika ɗansa ya kira shi tun wajen awa 1 da ta wuce. Shigowa ya da tsinken sakace yana sakato haƙoransa. Hajja kina ta jira ko? Abinci na tsaya ci ne. Ba komai Rabi. Dama na ce kamata ya muje gidan yarinyar nan Bara'atu. Kusan sati 4 da batan Asma'u, mun batta ita kaɗai tana ta fama. Duk lalacewar 'ya'yan Sha'ibu bai kamata a ce mun zare hannunmu daga kansa haka ba. Haɗe rai yayi kafin ya soma magana cikin nuna isa. Hajja tun ran nan kike wannan magana. Na ce ba za mu je ba. Ita bata san ta neme mu ba sai mu ne za mu je kawai saboda ba mu da zuciya. Ki ƙyale ta. Na san ba zai wuce yarinyar ta tafi yawon ta zubar ba ne. Kuma da kike ta tausayin ta ai ta raina ki. Tun bayan maganar cikin Asma'un fa kika ce ta turo miki yassara yake kowa da kanwasa, amma ta shafa wa idon ta toka ta ki. Hajja ta yi shiru ganin Rabe yana ta faɗa. Har ranta tana tausayin Bara'atu kuma ta shiga damuwa sosai da batan Asma'u. Sai dai tana tsoron ɓatawa Rabe rai.
'Yan uwansa gaba ɗaya yanzu tsoronsa suke yi, babu mai son ƙetare maganarsa. Zuba mata ido yayi yana tunani, dan shi ma gudu yake ta daina jin maganarsa ya shiga uku. Ita ma ganin ransa ya ɓaci ya sa ta yi murmushi. Ni fa dama so nake mu je ko rashin mutunci ne mu mata, ba wai mu nuna tausayi ba. Duk laifinta ne lalacewar yaran. Je ka abinka kawai. Rabe ya tsare gira sannan ya shuri takalmansa ya fita, hankalinsa na ɗan kwanciya da jin maganar Hajja ta ƙarshe. Bayan fitarsa ta ɗan kishingiɗa sai dai bacci ya ƙi zuwa mata. Tunanin yadda ta kasa riƙe zuri'a Shu'aibu ne yake damunta kamar ba ɗanta ba. Kuma ta duba iyakar duba babu wani laifi da Bara'atu ta yi mata. Yanke shawara ta gobe za ta ƙara tambayar Rabe ko za ta yi sa'a ya barta ta je gidan Bara'atu. Umma na ida da sallah Aina'u ta faɗa mata wai wani ɗan sanda yana neman ta. Ko addu'a ba ta yi ba ta tashi da sauri. Kasim ta tara a falo suna magana da Jafar. Bayan sun gaisa yake sanar mata har yanzu bincikensu bai nuna musu komai game da inda za su yi tunanin samun Asma'u ba. Amma ta yi haƙuri, don ya yi alƙawarin ba zai taɓa daina neman Asma'u ba ko a raye ko a mace. Na gode sosai Kasim, Allah ya saka da alkhairi. Tausayin Umma yake ji, gaba ɗaya duk ta rame ta fita daga hayyacinta. Gidan ma idan ka shigo kamar babu mutane saboda halin da suke ciki. Kuma a ganinsa duk laifinsa ne da ya ziga Abubakar. Umma ki daina mun godiya. Ba ni da wani buri a rayuwata da ya wuce neman Asma'u da kuma zama uba ga ɗan da ke cikinta. Tsautsayi ne da ƙaddara ya jefa ta a wannan halin. Hawaye ya sauko wa Umma. Haka ne Kasim. Duka ɗan adam yana yin aiki ne da ya dace da ƙaddarar rayuwarsa. Fata na Allah ya kare min Asma'u daga faɗa mugun hannu ko shiga duniyar saɓo. Jafar ya ce Umma, don Allah ki daina kukan nan. Insha Allahu za mu ganta komai daren daɗewa. Har bakin gate ta raka Kasim wanda ya koma gidan mama. A can ɗin ma dai zancen Asma'un ne. Duk da har yanzu wai ita bata gama amincewa cikin na Abubakar ba ne. Sai dai zaman tare ne yasa suka ajiye komai, burinsu kawai a ganta. Yau ma a gajiye Asma'u ta dawo gida jikinta duk ba daɗi. Kamar sauran ranakun yau ma bata yi sa'ar samun aikin ba. Ɗan kayan abincin da ta siya duk sun ƙare. Dama ba da yawa ta siyo ba saboda tunanin barin gidan idan ta samu aiki. Da sallama ta shigo wasu suka amsa mata, wasu koko kallonta ba su yi ba ta wuce ɗakinta. Jakarta ta janyo za ta ɗauki kuɗi ta siyo abinci sai ta ga babu ko ƙwandala a ciki, hatta sarƙarta ma babu. Jakar ta zazzage gaba ɗaya bata ga kuɗin ba, ta fito ta nufi ɗakin uwar gida. Zubaida na jin sallama ta fito da murmushi. ‘Yar uwa an dace? Asma'u ta girgiza kai, sai kuma kuka. Suna haka uwar gida ta shigo da buta a hannunta da kwandon wanka, daidai lokacin da Asma'u take cewa an sace mata sarƙa da kuɗi. Ƙamshin sabulun wankan uwar gida ne ya bugi hancinta, tun kafin ta fita daga ɗakin amai ya kubce mata. Uwar gida ta yi galala tana kallon ta cike da mamaki. A tsakar gidan ta durƙusa tana ta kwara amai, Zubaida na ta mata sannu. Taruwa aka yi a kanta, uwar gida ta durƙusa a gabanta bayan ta gama aman ta gwale mata idanu. Ta gyaɗa kai kamar wata ƙadangaruwa sannan ta kalli Zubaida. Amma Zubi kin ha'inci sabuwar ƙawarki. Biki faɗa mata babbar dokar gidan nan ba? ‘Yar daɓas, ai ba a ciki a nan gidan. Idan ma ya shiga bisa tsautsayi to sai dai ki zaɓa, ko ki cire ko kuma ki fita. Sannan da kika ce an miki sata, to tun wuri ki sani ba zan lamunci ƙarya ba. Wannan cikin kuma ki san yadda zaki da shi kafin raina ya ɓaci. Da haka ta buga tsaki ta wuce ɗakinta tana faɗan Asma'u za ta kashe musu kasuwa. Da taimakon Zubaida Asma'u ta koma ɗaki ta kwanta. Da yadda ta so daurewa kasawa ta sai kuka take. A yanzu ba ta da wani gata sai Allah. Ɗan kuɗin da take takama da shi an sace. Dama tana so ta sai kwaɗo ta rufe ƙofa amma Allah bai nufa ba har aka yi mata satar. Kwanakin da suka biyo baya ba ƙaramin wahala ta sha ba. Rashin kuzari da tashin zuciya kullum da shi take tashi. Ga rashin abinci. Daidai da ruwan sallah ba ta samu sai abin da Zubaida ta ɗauko a ɗakinsu ba tare da sanin uwar gida ba ta bata. Diya da ta so daurewa abin gagara ta yi. Kusan wata guda kenan tana cikin mawuyacin hali. Kayanta sun yi dukun-dukun kamar wadda take wasan dambe. Ita kanta warin jikinta take ji wanda yake ƙara sa ta jin amai. Tana zaune a ƙofar ɗakinta wanda ta ci alfarma uwar gida ta ɗaga mata ƙafa da bata biya kuɗin wannan watan ba. Matar ɗakin kusa da ita wadda ta ji ana kira da Beauty ta fito tana cin taliya da manja da yaji. Yawun Asma'u duk ya tsinke ta zuba wa mata ido kamar ta cinye ta, har sai da ta kula da ita, ta koja wani mugun tsaki ta koma cikin ɗakinta. Haushin Asma'un dama take ji, saboda saurayin da ya zo wurinta ɗazu ya nuna yana son Asma'un har ya yi wa uwar gida magana. Beauty na shiga ɗaki Asma'u ta rarraba ta tsinci taliyar da ta zubar a ƙasa ta cinye tana kuka. Duk abin da take akan idon uwar gida, ta yi murmushin mugunta. Dama tuni ta hana Zubaida ba Asma'un abinci, sai dai ko a bayan idonta. Ƙarasowa ta yi gabanta ta tsaya da alamun tausayin ƙarya a fuskarta. ‘Yar daɓas, kin fiye taurin kai.
Za ki iya canza akalar rayuwarki duk sanda kike so. Ɗazu mutum kusan na tara kenan da ya zo ya nuna yana son ki. Amma kullum sai ki dage ke ba za ki amince ba. Ga yunwa tana damun ki. Sannan wannan abin na cikin ki yanzu kin amince ki haife shi a cikin wannan yanayin? Ni shawara nake baki. Nan da sati idan ba za ki zubar da cikin nan ki fara min aiki ba, to za ki bar min gida. Dama na ɗaga miki ƙafa ne kawai don ina tunanin zan more ki. Da haka ta juya ta yi tafiyarta. Bayan tafiyarta Asma'u ta riƙe ciki tana kuka. Tabbas idan ta haihu rayuwar ɗanta za ta shiga mugun yanayi. Halin da ta tsinci kanta yanzu ji take ina ma ba ta raye. Shawara ɗaya ta rage mata, tunda babu mai tausayin ta gara ta zubar da cikin ta nemi kuɗi kamar yadda uwar gida ta bata shawara. Ƙarfe 2 na dare Umma na zaune akan abin sallah. Addu'a take tana zubar da hawaye. Fatanta duk inda Asma'u take Allah ya kare ta daga faɗawa abin da zai zama halaka ga rayuwarta. Wani mugun fitsari ne ya tashi Asma'u dab da kiran Assalatu. Ta fito za ta je ban ɗaki amma ko ruwan fitsari ba ta da shi. Haka ta koma ɗaki ta matse shi da addu'ar Allah ya sa Zubaida ta fito da wuri ko ɗan yaya ne ta san mata. Sai dai har aka idar da sallah a masallaci Zubaida ba ta fito ba. Zuwa lokacin Asma'u sai gumi take tana ta cilla ƙafa. A hankali ta je ya fara zubo mata. Dole ta tafi ban ɗakin da gudu ba tare da ta yi tsarki ba. Haka ta dawo ɗakin ta ta shafi ƙura ta yi taimama sannan ta yi sallar asuba. Batun yunwa kwa dama ba a magana. Wannan yanayi da ta tsinci kanta a ciki ya sa haƙurinta ya fara ƙarewa. A ce ta yi fitsari ko ruwan tsarki babu? Gashi tana gani amma gidan kowa nafsi nafsi. A ɓangaren Zubaida kuwa yau bacci take ta yi sosai don har tara bata farka ba. Asma'u ta gaji da jiran tsammani ta duba hijabinta wanda ya fi kowanne dauɗa. Ta ɗauka ta saka ta fita bakin titi. Ga rana ta ƙwale, haka ta daure zuciyarta ta zauna, duk wanda ya zo wuciya sai ta ce sadaka fi sabilillahi. Mutum na farko da ya bata ₦10 yana yin gaba ta sa kuka. Wai ita da watanni kaɗan da suka wuce take cikin rayuwar jin daɗi tare da masoyinta da iyayenta. Ita ce take bara kamar mara galihu. Bara sana'a da take tattare da ƙasƙanci da mutuwar zuciya. A ranta kuma addu'a da take shine Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Ya Allah ka nesanta mu da ƙaddara mai muni irin wannan. Ita kenan ma da ta yi nadama, amma Allah ya zaɓe ta don gwada imaninta da kuma nuna aya ga sauran mutane. To ina ga masu aikata zinan, duk da kuma sun san laifi ce amma ba su ɗauke ta a bakin komai ba. A ganinsu suna da sauran lokaci. Ina kuma ga masu ba da muguwar shawara a baki ko a rubuce, ba tare da yin la'akari da tasirin da hakan yake wa zukatan masu rauni ba. Da Abubakar bai tuba ba shi kenan, haka mutuwa za ta riske shi yana halin saɓa wa mahaliccin shi. Ta ci kuka har ta gode wa Allah a wurin. Har rana ta take ₦55 kawai ta haɗa. Gajiri na ɗibar ta saboda tsabar yunwa. Tashi ta kama hanyar gidan da yanzu ya zame mata shine matsuguninta. A hanya ta siyi fanke na ₦50 ɗin da fiyo wata guda ɗaya. Ɗakinta ta wuce wanda ko jawo ƙofar ba ta yi ba. To me za ta rufe bayan ba ta da komai? Fanken ta janyo tana ci hannu baka hannu ƙwarya. Ko uku bata ci ba sai amai ya taso mata. Dole ta haƙura ta ɗan jingina da bango tana addu'ar kada ya fito don ta ɗan ji ƙwarin jikinta. Ba don tana gudun mutuwar kafirci ba, gani take yi wannan lokacin gara ta mutu ta huta. Tana jin shigowar uwar gida ta tashi ta bi ta ɗaki. Ba za ta iya ci gaba da bara ba, gara kawai ta yi abin da zai fishe ta a nata ganin. ‘Yar dabas yau tun safe kina ina? Dan waigawa bayan ta tai tana ta dube-dube. Uwar gida ta ce in dai Zubaida kike nema na kai ta gurin uwar gijiyata a wannan sana'a. Girma ya fara kama ni, dolenta ta nema mana kuɗi. Yaya babba za ta koyar da ita ta ƙarfin tsiya sannan ta dawo gidan nan ta taimaka min wurin ɗago darajarsa kamar da. Tausayin Zubaida ne ya kama Asma'u, yarinyar da bata ƙaunar zaman gidan bare ma sana'arsu, a cewa mahaifiyarta da kanta take son lalata mata rayuwa. Sai dai babu taimakon da za ta iya mata a yanzu. Kanta a ƙasa ta ce idan kina da maganin zubar da ciki ki bani. Wata shewa da tafi uwar gida ta cike da murna. Ta san za a rina. Yanzu ta san idan ta fara ba Asma'u abinci na sati za ta murmure ta fara caskar kuɗi da ita. Kin taimaka wa kanki, kuma na tabbatar miki ba za ki da na sani ba muddin kika fara jin jakarki da nauyi. Bari na ɗauko miki wani jiko da na bawa dalin kwanaki. Uwar ɗakinta ta shige ba jimawa ta fito da wata robar suwan da ta dafe da datti. Ruwan ciki kore ne fatau, ga wasu 'yan bal suna ta shawagi a ciki. Asma'u na ganin robar ta ji amai yana yunƙurin taso mata. Toshe bakinta ta yi ta karɓi robar ta fita bayan uwar gida ta mata bayanin yadda za ta sha. Lallai wannan ita ce shegiyar uwa mai kashe 'ya'yanta. Abokan hira, me kuke tunani? Shin Asma'u za ta sha wannan magani na zubar da ciki? Idan ta sha zai zubar mata da cikin? Anya Zubaida za ta yarda ta bi hanyar da mahaifiyarta take son ɗora ta kuwa?
To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.